Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Siraju. Wannan shine bidiyo na uku a wannan rana a kan YouTube channel nawa kenan. Wannan bidiyo zai nuna muku yanda za ku yi solving na cheating detected, cheating detected ɗin nan wanda suka sama mutane a cikin Toma nasu wajen raba wannan allocation ɗin nan. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Ku ɗan yi haƙuri, na ɗan yi missing wajen faɗin wannan kalmai saboda yanayin dai yaren, tunda ba yarena ba ne ba, dole sai dai a yi min uzuri. Yawwa, da farko za mu shiga cikin ainifin yanayin yanda hidimar ai huɗuɗin yake nasu kenan, yanayin yanda suka fitar da tsarin. Idan ka shiga cikin ainifin Toma naka, za su iya nuna ma wannan abun gan. Idan sun nuna ma cheating detected ɗin nan, to sai ka dawo daga nan ƙasa, sai ka taɓa inda aka rubuta appeal now. To saboda za ka yi appeal ne sakamakon wannan matsalai, za ka kare kanka akan ba a kai in cheating account kai ko mene ne kai dai, to appeal ɗin nan za ka taɓa. In Allah ya taimake ka, sai su baka allocation naka. Yawwa, yawwa, da farko idan ka shiga ga zai baka fuska kamar haka. Idan ya baka fuska kamar haka, daga sama za ka ga Gmail naka ya bayyana. To sai ka ɗauki account ɗin da kake buƙatar ka tura masu saƙon ta nan gurin, sai ka ɗauka, ko kuma ka sa Gmail naka wanda ka buɗe Telegram. Idan kuma ba Gmail wanda ka buɗe ba, ba su tambayi Gmail ba, to sai ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi masa amfani da shi, sai ka sa. Tambaya ta farko suka ce, "What is your Telegram ID?" Za ka shiga cikin Telegram ID naka, ka ɗauko ID, sai ka sa masu a nan. Sannan suka ce, "When did you first participate in Tomarket?" Za ka sa musu lokacin da ka fara yin Tomarket, ma'ana date ɗin da ka fara yin Tomarket. Za ka iya zaɓa ka sa, ko ka yi ɗan yi hasashe dai ka sa lokacin. Idan sun abin ga shi kenan. Sai kuma suka ce, "What is your current level in Tomarket?" Sai ka sa musu level naka wanda kake a cikin Tomarket. In level 1 ne, ka sa level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, iya dai level ɗin da kake. Suka ce, "What is your wallet address TON?" Sai ka je ka ɗauko wallet address ɗin da kai connecting da shi. Abin da za ka yi shine za ka shiga cikin TON Bitget wallet naka. Idan ka shiga Bitget wallet naka, sai ka ɗauko masu TON address ɗin da kai wa wanda ka yi masu connecting ɗin. Misali, idan ka shiga cikin Bitget wallet ta buɗe, sai ka shiga inda za ka ɗauko address ɗin. To mafi yawanci mutane sun ɗan samu matsala ne wajen yin okay, wajen yin ne connecting da wannan za a samu matsala, ba zan ba saboda na ɗan fara wani abu ne. Mutane sun yi connecting a wannan, sun yi connecting da TON, amma kuma sun yi amfani da guda biyu. Sun yi amfani da wannan guda biyu ne, account guda biyu. Wasu sun yi amfani da account guda biyu wajen buɗe shi wannan nasu, to wajen yin connecting na Tomarket nasu. Sun yi amfani da, suna da, kana da account guda biyu, sannan kuma ka yi amfani da Bitget wallet guda ɗaya. To shi yasa suka yi ta ba mutane ainifin matsala. Kun gani, idan ka amsa wa'innan tambayoyin naka da farko dai, ai daga ƙarshe dama na ce muku za ka sa wallet naka na TON kenan, Bitget. Idan ka shiga, za ka ɗauko wallet address na TON a ciki. TON za ka shiga, sai ka ɗauko address nasu, sai ka sa a nan gurin. To sai tambaya ta ƙasa da dai za ku ga tambayoyin. To haka ake son ka amsa su. Akwai inda za su ce ka sa email naka, sai ka sa email ɗin da ka buɗe Telegram ɗin, sai ka sa musu a ƙasa. Haka dai tambayoyin suna da yawa dai, haka za ka amsa su.
Yauwa, to abu na gaba kuma za mu shiga cikin Telegram ɗin kai tsaye, sai mu shiga cikin Toma namu. Bara mu nemo Toma namu, sai mu clicking, sai mu buɗe. In ya buɗe, akwai wani ƙarin bayani da zan muku akan staking. Dan sun sa wata alama ta staking. Idan mutum ainifin yana buƙatar staking sai ya yi. Idan kuma baka buƙatar yin staking, to sai ka tsaya haka. To amma dai shawara zan baku akan kada ku yi staking, kada ka yi staking a nan. In ma staking ɗin za ka yi, ka bari ka yi a exchanger. Idan sun tura ma abu coins naka, sai ka yi staking ɗin shi a cikin exchanger ba tare da wani abu ba. Yauwa, za mu jira Tomarket namu ya buɗe. Yauwa, muna jira, muna jira Tomarket ya buɗe. Yauwa, muna dai jira har yanzu ya buɗe. Yauwa, ga nan zai buɗe, zai buɗe. Yauwa, idan sun baka, za ka ga allocation inda suka baka, za ka shiga airdrop kamar haka. Za ka shiga airdrop. Idan ka shiga airdrop, za ka jira ya buɗe. To waɗanda suka ba matsala, za ku ga sun ba su cheating. Bayan ka yi checking, sun baka cheating. To abin da za ka duba nan gurin shine idan lokacin connect wannan yayi, lokacin da za a yi deposit. To a nan gurin muke tunanin za su sa deposit ɗin. Suka ce listing soon, stake. In kana buƙata sai ka yi staking, amma gaskiya kada ku yi staking. Ga nan suka ce stake Toma, earn to share of farming pool revenue. Suka ce za su baka 20%, za su baka 20%. To gara ka yi haƙuri. Kana taɓa staking, za ka je ka staking ɗin abunka ka shi kenan. Kun gani, ba za ka cire tare da wanda kowa ya cire ba, sai ka sa gas fee sannan ka iya cire Toma naka. Abin da suka ƙara kenan. Sannan za ku ga inviting three friends da sauransu dai, irin dai kamar yadda Dogs suka yi. Ga nan dai za ku gani spin, duk dai abin da ya dace duk za ku ga su, ga su nan suna bayyana. Yauwa. To nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.